Akwai abubuwa da yawa wanda suke faruwa, kamar ayar da na buɗe, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Bari in gaya muku wata kadiya da ta afku a Kano. Akwai wani gidan rediyo a Kano, rediyon FM ne, ana cewa da shi Freedom, gidan rediyon Freedom. A bayan shekarun baya akwai wani shiri da suke yi, Labari Na. Labari Na. Wani ya rubuto labarinsa, kuma wannan labarin ya zame mana izina. Shi wannan mutum ɗan acaɓa ne, wato mai goyin ko okada ko kafu-kafu, duk da yadda ka gane ne. Babur mai kafa biyu da an yi yayin su a Kano kafin a daidaita sahu ya zo. Sai ke rubuta labarin, sai ce shi ɗan acaɓa ne, ya fito da safe zai tafi aiki, sai ya gamu da wani yellow fever mai ba da hannu. Yellow fever nan ba a yi albashi ba, yana cikin talauci, yana cikin kunci. Sai ya ce da ɗan acaɓan nan, "Ka taimake ni ka rage min hanya ka kai ni gurin aiki na." Ɗan acaɓan nan sai ya ɗauki wannan yellow fever. Yana cikin tafiya da sai ke cewa, "Ai ya kamata ka sake takardu, dan ana binciken takardu a yanzu, za a yi binciken takardun ababen hawa." Sai shi ɗan acaɓa yake gaya wa nan ɗan sanda cewa, "Ka ku daman ban yi takardun nan ba, daman takarduna sun ƙare." To shi kuma ɗan sandan taimaka masa fa aka yi, aka ɗauke shi kyauta. Kawai yana zuwa zai ajiye, sai zare mukullin ɗan acaɓan nan. Kyauta bai ɗauke shi. Sai ɗan sandan na ya cire mukullin ɗan acaɓan nan, ya ce, "To na kama ka tunda baka da takardu." Ɗan acaɓan shi ya rubuta wannan labarin da kansa, ya tura wannan gidan rediyo. Sai ɗan acaɓa ya ce, "Sai na rasa me yake min daɗi, yaya daga taimakonka kuma ka zo ka," ya ce, "sai na rasa wace fikira zan yi. Kawai sai na ja da baya, sai na kutufi ɗan sandan nan. Da na kutufe shi, kayya kayya aka zo, ya kai?" Sai ce, "Ina musulmi ya zagi Annabi Muhammadin ƙyale shi?" Kaga ya fi sharri kenan. Kaga ya taɓa wanda ya fi sharri. Ya ce, ya ina musulmi ya zagi Annabi Muhammadu, wallahi sai san da ƙarfi na. Sai mutane sai duka suka wa ɗan sanda raga raga laga laga. Ya ce da na ga an kwantar da shi, taro ya taro, sai na zare makulli na, sai na buga babur ɗina, sai na gudu. Sakon da nake so isar a nan, al'umma su yi hatara a cikin cewa an zagi annabi, an zagi annabi. In baka tabbatar ba, wani abu ya afku ga wanda kai wannan ƙazafi, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah fa sai ya bi masa haƙƙinsa. Ina fata a fahimta. Akwai wannan shegantakar da da an fara yin ta a cikin Kano. Wasu fitinannu da suke da ƙiyayya akan wasu bayin Allah musulmai, sai zo ce an zagi annabi, sai zo a ruguje gidan mutum, a tare mutane wasu a dake su, a ce wai jama'a su sun zagi annabi. Sai daga fa ƙarshen nan fa a gano su waye suke zagin annabi. To saboda haka muna kira ga al'umma musulmai a cikin mu ɗin musulman da waɗanda suke abokan zaman mu, mu yi hattara ƙwarai da gaske. Idan tabbas wani mutum ya zagi manzan Allah, to barinsa mu a musulunci ko ya tuba ba a barinsa. Amma mai hattara kada ƙiyayyen, wala jarmannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wallahi sai mun yi hattara, sai mun yi hattara, sai mun yi hattara a cikinmu da abokan zamanmu. Zai iya yiwuwa wannan abu an yi shi ya tabbata, to Allah shine masani. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Muna kira ƙwarai da gaske ga al'umma. Kuma da yawa idan irin wannan abu ya auku, sai a je a faɗa wanda bai ji ba bai gani ba, wanda bai ji ba bai gani ba, sai a faɗa. Wani ma da yake kamajin Annabin annabin, wallahi baya bin annabin, baya bin sunnar annabin, jira yake ya zama ɗan tamore kawai. Ina fata ya hatara. Yawwa, wani da an ce hayya hayya zuwa zai mamake mutane, kuma sai ga kinkimo kaya. Ka ji masoyin annabi ne, masoyin annabi ne. Da an yi hayya hayya sai ya ɗebo kaya sai ya gudu da su gida. Ya zo nasa ina wasariqu wasariqatu, sai a zo a lissafa shi, to annabi ya ki a yanke hannunka in ka yadda. To sai an yi hattara. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Amma dai kamar yadda na faɗa da shi zan rufe, abokan zaman mu a addini su fahimta wallahi ba mu da abin da ya fi manzan Allah in ba Allah ba. Saboda haka idan ana neman zaman lafiya a daina taɓa kimar sayyidina Rasulullah kuma a kowane ɓangare. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Harkokin zaɓe da suke tunkarowa Allah ya zaɓa mana nagari. Mun bar wa Allah, Allah ya zaɓa mana. Ko kuwa? A to ka zo kana sai baba? Baba wani baba? Wani baba? Wani baba? Ai kawai Allah ya zaɓa mana nagari. Ba mun ba da kisar Shehu ba? Kasuwa za shi zai siyo jaki, ga kuɗi a aljihu kwal, ga jaki a kasuwa. Aka ce ina za ka yi? Ce kasuwa za ni siyo jaki. Aka ce ka ce in Allah ya yarda mana, ka ce insha Allah. Ya ce haba, ga kuɗi a aljihu kuma ga jaki a kasuwa sai an ce insha Allah. Sai ya tafi kasuwa, yana shiga yan sane suka yanke aljihu, suka ɗebe kuɗi. Ya sai bulalan jaki kuwa zai sa kuɗi zai ji sanyi an ya taɓa cinyarsa ba kuɗi. Zai dawo daga kasuwa, daga ina? Ya ce daga kasuwa nake insha Allah. Kaga an tafi limadi ma sai ya sai wasu insha Allah. To a yanzu dai talaka na Najeriya ko na Arewa ya gane cewa Allah ya zaɓa mana mafi alhairi. Ayo, ai alhairin ne ma, a'a, Allah zai zaɓa mana mafi alhairi. Ina fata an gane. Yawwa, Allah ya zaɓa mana mafi alhairi. Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana wala taj'al illa ilayka idrarana. Allah ya zaɓa mana shugabanni masu tausayin mu, mutanen alhairi. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Ina gani lokaci ya yan uwa zan takaita a nan. Da fatan abin da kuka je na yi kuskure daga gare ni ne. Duk abin da ka je na yi kuskure daga gare ni, dama ni sarkin kuskure ne. Amma ka ji abin da ne daidai, wannan daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin wa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Kuma muna fata Allah ya sanya alhairi a cikin wannan aure, kuma matasa waɗanda suke da muradin aure a ko'ina suke, amma matsaloli na rayuwa na kunji-kunji, musamman ɗirka-ɗirkan abubuwan nan da ake shigowa da su da sutura suna firgita samari. To Allah ya lamunce musu abin da za su yi. Dan ba za mu ce a soke ba, da akwai wani wanda suke tawo suna ƙungiyar a soke laifi. Akan me za a soke? Ai ba za a soke ba. Allah ya baka abin da za ka hidimta din. Mu kuma tsarabobi da muka ɗora kan mu, Allah ya sa mu fahimta, mu kaffafa, mu sauƙaƙa don sunnar Manzon Allah ta tabbata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wanda ya ji wannan karatu, idan kana da buƙatar ƙarin bayani ko ka tambaye ni cikin abin da baka fahimta ba cikin jawabi na, ka taɓa na kan lambar waya 070 36 23 27 21. Mun gabatar ma da wannan majalisi ne domin aure da kuma abubuwan da ya zama na goron barka da sallah a wannan gari na Kudan wanda yake cikin jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.